Bismillahirrahmanirrahim. Kowa iya allonsa babi na 17. Kunna masa cartoon ɗin nan, nan da 'yan mintuna ki kashe ku je ku kwanta. To anty, Nana ta ce cikin rawar murya. Jamil kuwa ya lumshe idonsa kamar bai san mai suke cewa ba, don tun da ya ji muryar Nana ya ji wani abu tun daga babbar ɗan yatsarsa har zuwa kansa. Muryarta kawai daɗi take masa. Baya so ya yi wani abu da zai sa Nimra ta gane sirrin da yake so ya binne a zuciyarsa. Yana son Nana matuƙa da ba yadda zai kwanta ma bai yi mafarkin aurenta ba, amma tun da har tana nuna ba za ta iya aurensa ba, a babu yadda zai yi zai haƙura. My love, mu tafi ɗakin ko? Nimra ta ce tare da riƙo hannunsa don ta lura Nana ta ƙi sakewa sai mutsu-mutsu take. Buɗe idonsa ya yi a hankali ya miƙe tsaye, inda ya haɗa ido da Nana da take kallonsa ƙasa-ƙasa. Hannunsa da Nimra ta riƙo ya sa ta saurin ɗauke kanta, inda shi kuma ya ɗan janye hannunsa daga riƙon da Nimra ta yi masa, ya nufi ɗakinsa. Ji yake kamar ya ce wa Nimra ba yanzu zai kwanta ba, so yake kawai ya zauna daga kan dining ɗin ya yi ta satar kallon Nana. Sai dai baya so Nimra ta zargi wani abu, don ya tsani haɗa inuwa ɗaya ma da Basira a yanzu. Idan ya nuna sakewa za ta iya ɗago shi. Yana jin muryar Nimra na mata umarnin kashe fitila idan sun gama kallon ta ƙara da yi wa Jasim addu'ar kwanciyar bacci. Sai da ya je bakin ƙofa ya juyo a hankali ya haɗa ido da Nana da ta ɗago da kanta. Ita kuma Nimra ta ɗaga Jasim tana masa kiss a goshi da ce masa "Bismikallahumma amutu wa ahaya. Kar ka manta, ka ji?" Ta dire shi a ƙasa, shi kuma ya shige a daidai lokacin da ya ga Nimra ta nufo ɗakin. Gangar jikinsa kawai ke kwance a kan gadon, amma zuciyarsa na wajen Nana. Sai da Nimra ta kunna shi kafin ta ɗauke masa hankali daga tunanin. Nimra ruwan da ke gefen side drawer ta sha saboda maƙoshinta da ta ji ya bushe. Yau kan sun faranta ran juna sosai. A yadda ta ga Jamil ya nuna jin daɗinsa, ya kamata a ce yau ta ɗan gwada ta ga ko zai mata alheri. Za ta so a ce ita ma gobe ta je da ƙwarin gwiwarta wajen nuna wa Hindu ita ma Jamil ya gwangwaje ta da kyauta. Ƙirjin Jamil ta koma ta kwanta ta hau wasa da gashin ƙirjinsa, inda shi kuma yake shafa gashin kanta. Bayan ya ƙara sumbatar goshinta ya raɗa mata kalmar da a da take ganin ya fi mata kyautar kuɗi, wato "I love you." My love. Na'am zumata. I need money. Nimra ta ce a hankali tana ɗan jin wani irin ɗan abu ne da bata saba ba, shi yasa take jin bambarakwai. Jamilu kuwa shiru ya yi don shi ma bata saba da tambayarsa kuɗi ba. Tuni ya tafi tunanin irin tarairayar da ta masa ko yana da nasaba da kuɗin da take so ta tambaye shi. Ɗagowar da ta yi ta kalle shi ya sa ya sakar mata murmushi yana "Mai za ki yi da kuɗi?" Amfani zan yi da shi. Nawa kike so? 200K idan zan samu. Ok, zan baki. Nimra ƙanƙame shi ta yi ta haɗe bakinsu sai da ya janye da kansa kafin ta miƙe daga jikinsa. Ta ɗauko wayarsa da ke side drawer ta miƙa mishi tana "Yi min transfer, my love." Jamil bai karɓi wayar daga hannunta ba saboda mamakin da ta so bashi, inda Nimra ta ƙara kai bakinta don ta masa kiss don so kawai take ya mata transfer ɗin. Jamil kuwa ya ɗauke kansa yana "Na ce zan baki, kin ji? Na ce yanzu zan baki. You are just asking me now, how did you expect? Take zan ɗauko kuɗi na baki, kin san ina da shi ne yanzu ko bani da shi? Kuma ko da zan baki ba za ki iya bari sai gari ya waye ba, sai ki ɗauko wayar yanzu nan Yanzun nan ki ce na miki transfer, kamar wacce na ɗauko na yi amfani da ita, tunda an gama na biya. Subhanallahi Jamil, wane irin magana ne wannan? Daga tambayar ka kuɗin da ka san ba tambayar ka ma nake ba sai 'yan maganganu su biyo baya. Ai kai ma ka san ba na taɓa cewa ka bani kuɗi, yanzu kamawa ta yi shi ya sa na tambaye ka. Ok, saboda na baki kuɗi kike ta min wannan abubuwan da kike min? Ka ga Jamil, ka bar shi kawai akan 200K kam ba na son wannan interview da kake min, ka bar shi kawai. Nimra ta ce tare da janye jikinta daga nashi ta kwanta tare da juyawa Jamil baya da ya yi matuƙar ƙona mata rai. Wani mugun haushinsa ta ji ya rufe ta, inda take ta hau tuno Hindu da ta bata labarin irin kyautawar da Ahmad ke mata, ta nuna kuɗin da ya bata da ba ita ce ma ta tambaye shi ba. A gaskiya Jamil na da rowa, yana bata mamaki, sai a yanzu take ganin rowar tashi da Mami take faɗa. Ta san yana da kuɗi, 200,000 ba wani abu bane a wajensa, amma tsabar rowa don kawai ta tambaye shi ya hana ta yake mata wasu maganganu. Jamilu kuwa da ta bala'in bashi mamaki don yadda ta nuna ɗin kamar irin tunda ya samu nutsuwa da ita ya biya ta ne, kamar zai mata magana ya kuma share ta don yana da account ɗin ta tunda har ya ga ta tambaya ɗin tana buƙatar kuɗin ne, yana da niyyar bata, amma yadda take son ya mata transfer a yanzun nan ne ya bashi haushi da mamaki. Miƙewa ya yi ya shiga banɗaki ya tsarkake jikinsa, ya dawo ya kwanta shi ma a gefenta inda take bacci ya yi awon gaba da shi. Baccin da ya masa daɗi ya sa shi makara sallar asuba, sai a gida ya yi sallah, da ya tashi ma bai ga Nimra a ɗakin ba. Sai da gari ya fara wayewa ya koma kan gado ya kwanta don yau sai 10 zai fita, baccin kuma ba isarsa ya yi ba. Nimra kuwa da haushin Jamilu ta kwana da ko baccin kirki bai iya ɗaukar ta ba, don ta so a ce ita ma ta nuna wa Hindu Jamil ya mata kyauta. Kiran assalatu na farko a kunnenta, haka ne ya sa ta miƙe ta bar ɗakin don ba ma za ta iya wanka a ɗakin nasa ba. Sai da ta yi wanka a ɗakinta ta yi sallah, sanin 7 za ta fita ya sa 6 ta fito daga ɗakin nata don ta san Jamil ba zai fito ba a yanzu, sau tari ma yana bacci take fita aiki, in dai night ne sai dai ta masa text a kan ta tafi. Ɗakin su Nana ta nufa don ita za ta mata girkin, ita kuma ta yi 'yan kintse-kintsen ta kafin lokacin tafiyarta aiki ya yi. Ko da ta shiga a kan sallaya ta ga Nana a zaune sai Jasim da ya yi matashi da cinyarta, da alama ita ma tun da ta idar ba ta koma bacci ba. Shigarta ɗakin ya sa ta ajiye carbin hannunta ta yi ƙasa da kanta cikin girmamawa ta gaida Nimra da ke ta wani zara ido ita ga matar gida. Nimra kuwa ciki-ciki ta amsa gaisuwar tata, ta hau ba ta umarnin abin da za ta dafa musu da safen don tana so ma ta tafi da nata wajen aiki. Nana cikin girmamawa ta amsa tana ficewa daga ɗakin, ta sauke ajiyar zuciya tana jinjina kyan da Allah ya yi wa Nimra. Kyau ta ga ta mata sosai, jikinta kamar madara, don da riga iya gwiwa ta shigo ɗakin, ga ta da gashi masha Allah. Ba ta da bambanci da budurwa, sai ta ji duk ta raina kanta har da sakin tsakin wasa da zuciyarta da Jamil ya zo ya yi da ya zame mata masifa, don ta san ba ta isa ma haɗa kanta da Nimra ba, amma don yaudara ya zo ya ce yana son ta, ta ya ma yana da irin Nimra zai ce yana son ta? Tana zaune ƙalau ga shi ta kamu da son shi, bayan ta san shi ɗin ba ajinta ba ne ba ma. Tana aiki tana ta saƙe-saƙe da tunani har ta kammala aikinta, ta zuba wa Nimra nata a flask kamar yadda ta buƙata, ta zuba sauran a kular da ta ce ta ajiye a kan dining.
Ta koma ɗaki kenan Nimra ta shigo cikin fararen kaya da siririn glass. Kamar dan jikinta aka yi kayan. Duk da ba kwalliya ta yi ba, ta yi bala'in kyau. Da flask a hannunta ta shigo tana, "Dan Allah idan Abu Jasim ya fita ki gyara gidan yadda kika yi jiya. Ki shiga ɗakunan ma ki gyara, ki wanke banɗakunan. Ki dafa muku abinci ku ci da rana. Idan na dawo kika mana girkin dare sai na maida ku." "To shikenan Anty, sai kin dawo." Nimra Jasim ta shafa wa kai ta fice daga ɗakin. Bata ko leƙa Jamil da har lokacin take jin haushinsa ba, ta fice daga gidan. Hindu hannunta take siɗewa cikin farin ciki biyu da ya haɗe mata, ta kalli Nimra tana, "Ke ki ce haka yarinyar nan ta iya girki? Ke kin ji daɗi yam ball ɗin nan kuwa? Na ce miki jiya fa wallahi Jamil bai gane ba ni na yi girki ba. Sai santi yake yadda kika san mayya haka yarinyar nan take. Ke na faɗa miki fa Jasim ma da baya cin abinci yanzu wallahi ci yake. Gaskiya zan so karɓe yarinyar nan daga wajen Hajiya. Ke kin ga aiki a gurinta kamar jaka. To ke da karen hauka ne ya cije ki? Ai tunda har bai wani nuna jin haushinsa ba da ɗauko ta da kika yi, wallahi ki tsara Hajiyarsa a bar miki ita ta yi ta narka miki aiki idan ba tsoro kike ji ba ke ma ta asirce miki miji ba." Wani kallo Nimra ta mata tana, "Haba, wane ita? Hindu, wannan jakar ta isa ƙwace min miji? Jamil ɗina fa yana da bala'in class. Wallahi ko isassun mata ba su ishe shi kallo ba balle ita." Da biyu Hindu ta kwashe da dariya har da ƙyaƙyatawa, sai da ta yi mai isarta ta ce, "Ƙawata, ai na san bai isa miki kishiya ba, yadda yake classic haka kike classic. Ba macen da ta isa haɗa kanta da ke." Nimra da ta ji kanta na faɗuwa ta saki murmushin jin daɗi tana goge hannunta da tissue da ke kan tebur ɗinsu. A daidai lokacin da text ya shigo wayarta, ko da ta duba ihu ta saki tana, "Ƙawata, I told you mijina nawa ne ni kaɗai. Duba min nan, nawa kika gani?" Nimra ta miƙa mata wayar cikin tsananin farin ciki da surprise ɗin da Jamil ya mata. Hindu kuwa da jikinta ya yi sanyi ta karɓi wayar daga hannun Nimra da ke tsaye ta ga alert na 300K. Text ya ƙara shigowa da "I love you." Hindu wani hazo-hazo ta fara gani. Wani abu ya tsaya mata a ƙahon zuciya da ta tuna kalmar da Ahmad ya bi ta da shi. "Mayya matar ƙaddara. Wallahi ko ban auri Nana ba, baki isa na zauna da ke kaɗai ba, sai na ƙara aure wallahi, matar jaraba." Da sauri ta ɗauke hawayen da ya zubo mata tana murmushin yaƙe da ta ga Nimra na waya da Jamil, "I love you so much mijina. Allah ya ƙara ma buɗi." "Amin, ki tanade ni don yau baki isa bacci ba. Ba a aikin banza a yanzu." Ta ji muryar Jamil ya ratsa wayar don a handsfree Nimra ta saka don Hindu ta ji. Nimra kuwa wani mugun kiss ta sakarwa Jamil ta cikin wayar tana, "I'm all yours my love, zan tanade ka." Daga haka ta katse wayar, har lokacin bakinta a washe kamar gonar auduga. Ta kalli Hindu da ta yi saurin danne baƙin cikin da ya rufe ta sai yaƙe take. "Ƙawata, na gaya miki mutumin nan na so na, shi yasa ba ni da wani tashin hankali. Ba laifi, ya yi ƙoƙari. Haka ake yi dama, ke ce baƙuwar ba da kyautar kuɗi, amma ai normal abu ne yanzu ke ce JJC kike ganin kamar an miki wani gagarumin abu. Na dai ji daɗi Hindu, at least yanzu na sani zan na yagar rabona. Ya dai fi yanzu dai tunda kin ji da nauyi ke za ki tura mana kuɗin ankon Humaira. Ba matsala, 50,000 mu biyun ko?" Haka Hindu ta ce cikin ɗan Jin sanyin kuɗin ankon da ta ɗauke mata na wata cousin ɗinta da ke Kaduna.